Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 10 ga watan Zulƙeda, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi wasu sojoji 15 tare da na 16 su babban dogarin kwada shugaban ƙasa ke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, wanda har yanzu bai yi marabus ba, kuma wa'adin jagorancin shi bai ƙare ba. Sannan kuma sakamakon karar da su kan kansu waɗannan sojoji suka shigar a babban kotun sai yawo, aka nuna musu cewa a dokance, a hukumance, sai Muhammad Bazoum. Wannan al'amari ya jayo ma ƙasarmu babban koma baya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, kamo daga sha'anin tsaro, kasuwanci, tattalin arziki da dai sauransu. To yau za mu yi zance a game da wata cuwa-cuwa da handama da babakere da kuma ci da ceton da ake nan ana yi ma wannan ƙasa da al'ummata akan abin nan da muka gaya muku shine ya ɗokar hankalin waɗannan sojoji da kuma wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe da aka gama kai tare da su aka haifar da wannan mugun al'amari da kenan yana tagayyar da wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan cuwa-cuwa ana gudanar da ita ne tsakanin matatan man fetur kin nan ta Soraz zakkuwa kamfanin dillancin sayar da man fetur na ƙasa wanda aka sani da suna Sonidep. Menene kenan yana faruwa tsakanin Soraz da Sonidep? Kwanakin baya, idan ba ku manta ba, waɗannan sojoji sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar sayar da man fetur ga ƙasar Mali a wata ranar 16 ga watan Afrilun shekara ta 2024 da ta gabata. Sakamakon binciken kwakwab da muka yi, mun gano da wannan cuwa-cuwa da ake yi, an sai da tankan mai wadda ake kira da suna citerne 600, wanda suke ɗauke da mai, aka yi magana cewa za a saida ma wani kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar Mali, saboda Mali tana fama da matsalar wutar lantarki. Kenan wannan mai da za a saida mata shi za ya ba ta damar ta murmuje a samu wutar lantarki a cikin ƙasar Mali. Sakamakon binciken da muka yi, mun gano cewa za a yi babbar asara saboda za a sai da faɗuwa ba riba. Kowane litir za ya tashi dala 65 da tamma 3 ga ƙasar Mali. Kenan a kaɗan wannan cuwacuwar da aka yi ta citerne 600, asarar da Soraz za ta yi idan aka yi la'akari da sai da kai tsaye zuwa ƙasar Mali, wanda kowane litir ke tashi dala 65 da tamma 3, nan wurin za a samu asara ko kuma giɓi na kuɗin shiga da yawan shi ya kai miliyar 2, kenan miliyan 2,000 na sefa. Sa'an nan wata asara da baitulmalin ƙasa, abin da ya shahi haraji da dai sauransu, shi da ake ce ma finance publique. Nijar za ta yi asarar kuɗin da yawansu ya kai miliyan 3,000 na sefa, shine ake ce ma 3 milliards de francs CFA. Saboda dukkan wasu ƙa'idodi da ya kamata a ce an cika, an ƙetare su. Wannan shine ake ce ma gida bata ƙoshi ba za a baiwa daji. Idan aka dibi wannan a cuwa-cuwa da aka yi tsakanin waɗannan sojoji da ƙasar Mali, shi kaɗai ya ishi hujjar da za a cewa ba damuwarsu makomar talakawa ba. Kuma babban abin takaici a game da wannan cuwa-cuwa da aka yi domin biyan buƙatar Mali shine da kwaran shi 'yan boko suke cewa détournement de consommation domestique. Wanga mai na citerne 600 mai ne da aka tanada Domin a yi amfani da shi cikin ƙasa tsakanin ma'aikatu da motoci da wasu kamfuna da dai sauransu, duk abin da ya shahi ƙasa. Sai aka yi jamɗe game da aka dunkule, aka yi abin da ake ce ma ɗungurungum aihuwa da hanji, aka saida ma ƙasar Mali, inda kowane litir ya tashin musu dala 65 da tamma 3, wanda hakan za ya kawo babban koma baya ga ita kankanta ma'aikatar ta Soraz. Amma kuma a ɗaya ɓangare akwai wasu gungun mutane da marshar 'yan kamasho waɗanda suka shiga tsakani domin a gudanar da wannan kasuwanci. Su suna amsa kamashansu, suna sawa cikin aljihu, su buƙatar su ta biya, in ya so kowa shi asara, ba abin da ya sha musu kai. A zantuni a bar mancewa, lokacin da aka ce an kame zinariya a babban hilin sabka da tashin jiragen sama na Addis Abeba, kowa ya ga yadda hankali ya tashi, da gudu aka tai aka iske zinariyan nan. Lokacin da aka ce Benin ta ce jiragen ruwa masu dakon ɗanyen mai ta hana ba su ɗoka, kowa ya ga yadda hankali ya tashi. Sannan kuma jiya kowa ya ga yadda suka hiddo wata sanarwa, hankali tashe a rikice, suna cewa suna fuskantar barazana, za a kawo musu hari, wasu bandukka sun ce za su kai hari wurare daban-daban, don haka suka tura ma gwamnonin jihohi daban-daban, musamman ma gwamnan jiha Agadas, aka ce a tare, a yi hankali, waɗannan bandukka son ne suka yi su kai hari kamfanin samar da wutar lantarki na Sonichar. Jama'a, a dibi irin kuncin rayuwa da talakawa bayan Allah suke ciki sakamakon rashin wadatuwar kayayyakin abinci. Kowa ya gani saƙon shinkafa mai nauyin kilo 25 yau nawa ake saida shi? A kaɗan jikka 17 a sassa daban-daban na ƙasar ga. Akwai wuraren da buhun hatsi har ya kai jikka 35. A diba dawan masara gami da garin rogo da sauran abubuwa. Damana take tunkaro mu, akwai abin da ake ce ma période de soudure, kuma kowa ya ga yadda tashin hankali yake kamari, hatta su kan kansu motocin da suke tada na OPVN, 'yan ta'adda sai su tare a shakwana da su. Damuwar talakawa ba ita ce ta sha waɗanga mutane kai ba. Sa'an nan shi wanga kamfani na Soraz an kamo hanyar kashe shi da ƙarfi da yaji, da kwaduwa ce ake saidawa, ba a samun riba. In dai aka ci gaba da wanga kasuwanci da ake yi, a saida ma Mali kai tsaye, babu takas, babu patente, babu ko arha yadda ba a saida ma 'yan ƙasa. Kuma sa'an nan yanzu kamfanin gidan duwan yana nan ya buɗe kunnuwa da idanu zuru-zuru, sun ce za su yi ma Soraz redressement na kuɗaɗen da yawansu ya kai miliyan 18,000. Ita ma dai JE, saboda ba a samu kuɗin shiga ba. In dai aka ce wagga cuwa-cuwa za a shiga, za a ci gaba da yi, a saida ma Mali arha kacak, to ba abin mamaki ba ne nan da wasu 'yan watanni a lalibi Soraz a rasa inda ta yi, ta mutu. Duk da wanga abu da suke yi, suna saida ma Mali arha kacak, nan talakawan ƙasa suna ganin arka ne suna ƙarawa. Hakan ya hana aka ci gaba da amsar dala bibin mutane cikin kuɗin salula. Wani abin tuni kuma a barmancewa, shi wannan kamfanin samar da wutar lantarki na Mali da ake kira da suna ADM, bashi ne ya tara bisa kan shi ya gaza biya na kuɗin da yawansu ya kai miliyar 200, 200 milliards de francs CFA, da ya kamata ya zuba ma ƙasar Ivory Coast. To kasancewar an gaza biyan bashi shine Ivory Coast ta rage ƙarfin wutar lantarkin ta, sai dai ta ɗan Mali haka nan amshi karasa. To shine ministan harkokin wajen Mali ya zo ya yi ma waɗanga sojoji na ma ingiza mai kan turuwa. Aka ɓata tarayyar Najeriya, ana mata sheri, ana kwatanta a'a ita ta hana a yi baris da kan daji da dai sauransu, alhali maganar banza da wuki ce. Su wai da suka yi ƙaryar cewa Risi za ta kawo musu mai, har yanzu shekara 2 ba a ga mai ba, ba a gasa matatai ba. Kasancewar Mali akwai anguwar da sai ta yi kwana 3 cir, awa 72, ba su ga ko ƙillitu ba na wutar lantarki. AES tana ina? Mali ga ta can da ita da Burkina Faso suna ta sasantawa da su da ƙasar Faransa su samu vizar su, su ci gaba da harkokinsu na arziki. Su waɗanga namu suna nan suna abala Faransa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.